Sallam cewa sun yi nisa, sun tsere. To shi yasa yanzu abin da za mu riƙewa a kulasa darasin da malam ya mana, mu riƙe shi ne aƙidanmu mu ahli sunna, ko ba su ne bana? To abin da aka ambata cewa lalle daga aƙida ahli sunna wal jama'a anna sahaba udulun, cewa duk sahabbai adalai ne. Yanzu malam ya ambata wasu sun ce duka sun yi ridda sai wasu uku, wasu suka ce sai shidda, wasu suka ce sai tara. Kenan kaga su sun ware wasu. Yanzu wanda aka ce yayi ridda, ai kaga babu tan adalci gare shi. To aqidar mu wadda kowa zai tashi a kanta cikin wa'an darussa, sahabbai duka adalai ne. Sannan kuma abu na gaba, aqidar mu la yut'anu fihi, ba a suka sahabbai. Domin kai wane ne kai da za ka suka sahabi? Kai da ciki yake dabe-dabe da najasa. To yanzu yau kai nan in ba rishin kunya ba, in ka zagi sahabi, to kai da ka kai wani matsayi, in ka soke shi da cewa shi ya kahirta ko fasiki ne ko kaza ko kaza, to da ka kai wani matsayi kai kuma? Kenan kaga abin da aka tabbatar, su sahabbai annabawa kadai ke sama da su. Shi yasa kaga manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallam kadai ke ce musu sun yi kaza ba daidai ba, abu haka. Dan haka ba a suka su. Sannan kuma wala yushakku fi adalatihim, aqidar mu ba a shakku cikin adalcin sahabbai. Kazan ki gani inda inda anya haka nan ne a kuma wannan ne malamai sun yi nassoshi cikin haka cikin littattafan aqida da littattafan hadisi duka. Kuma malamai suka ce wannan sun zama adalai ne saboda shaida Alƙur'ani da kuma sunna. Wai ba da ka ne ba aka ce duk sahabbai adalai ne. Kenan duk da suka ce babu dalili, akwai dalilai. Tunda cewa Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin, sai Allah ta'ala ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Sannan kuma wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Can ka sai kai ta bakin cikin ka. Kun gani, shi Allah har ya tanadar masa wurin makoma. To shi yasa daga cikin maganganun malamai duka da suka kawo game da sahabbai, wadda ke jan hankalinmu magana Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, yake cewa faman ta'ana fihim faqad ta'ana fil Qur'ani was sunna. Shine mizani, duk wanda ya soki sahabbai, to ku sani Alqur'ani da hadisai ya soka. Yanzu malam ya ambata, wa ya kawo mana Alqur'ani? Ta ina ka samu Alqur'ani? Ta hanyar su ne. Ta ina ka samu hadisai? Ta hanyar su ne. Baka iya alwala ba, haka ba, baka iya tsarki ba, in ka tai ka tsuguna magewa ka tsarkake kanka, baka iya shi ba sai ta hanyar sahabbai. To don haka idan ka soke su, ka soke Alqur'ani. Idan ka soke su, ka soke sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To don haka ƴan uwa, mu shiga taitayin mu, mu san matsayi da kima ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanga shine khulasa unwanin mu na farko. Kasance lokaci na ta hararen mu, za mu tai ga unwani na biyu, wanda shi kuma zai magana game da alaka da ke da kwai tsakanin Ahlul Baiti da sahaba. Wannan wurin domin akwai wasu wa'anda suna suka sahabbai da sunan su masu kare Ahlul Baiti ne, wai su masoya Ahlul Baiti ne. Wannan sai yasa dalilin shi suna suka sahabbai, alhali bai san ba su tare suke, ba a raba su. Shi kuma yana nan yana ta hauka, yana ta shirme. To kenan shine makasudin sanya wanga unwani a cikin wannan nadwa insha Allah. Wanda zai gabatar mana da shi shine a Sheikh Zuwairu Sheikh Sani Yunus Dan Tudu rahimahullah. Falyataqaddam a Sheikh.